حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da kyautayinsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 15 ga watan Safar a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 7 ga watan 12 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane wuni irin wannan na Lahadi din muke karatunmu na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za mu tashi yau insha Allah a darasinmu na 95 daidai ko? Na 95, shafi na nawa yake wani abunku? 246, a 146, na 100 daidai da 46. Na a makon da ya gabata dama mun fara fasali ne da Ibn Taimiyya ya kulla shi don mai da martani ga Allama Alhilli, kamar da suke ce masa, dangane da Ali ibn Musa Arrida, wato imami na takwas daga cikin lissafin imaman Shi'a guda 12 da suka ambata. Kamar yadda ya saba dama yana kawo maganar da shi Allamatul Hilli ya ambata dangane da waɗannan bayan Allah, sai kuma Ibn Taimiyya ya bita da martani. Ƙarshen abin da muka tsaya a kansa shine baitoci guda huɗu da ya kawo na Alhassan ibn Hani Abu Nawas, ɗaya daga cikin mawaƙan daular Abbasiyya, da ya kawo akan shi Arrida. To a kansa muka tsaya, kuma mun fara karanta raddin da shi Ibn Taimiyya ya kawo, sai kuma lokaci ya ƙure. Haka za mu sake daga farkon abin da yake cewa bayan ya kawo waɗannan baitoci. Malam Ibn Taimiyya yake cewa fa yuqalu, abin da za a bayar na amsa a nan shine a ce min al-masa'ib allati butuliya biha waladul Husayn intisabu rafidati ilaihim. Yana daga cikin musifun da Allah ya jarrabi zurriyar Sayyidina Hussein radiyallahu ta'ala anhu, jarabawar da Allah ya ɗora musu waɗannan bayan Allah na ƙwarai, Allah ya jarrabe su ne da sanya musu cewa waɗanda suke dangana kansu zuwa gare su su ne 'yan Shi'a. Ita kanta wannan bala'i ne. Wa ta'zimuhum wa madhuhum lahum, da girmama su da suke yi da kuma yaba musu da suke yi. Fa innahum, ya ce domin ku su Shi'a, yamdahunahum bima laysa bimadhin, suna yaban su da amfani da lafuzzan ma da ba ma abin yabo ba ne. Wa yad'una lahum da'awa la hujjata laha, kuma suna musu da'awar abubuwan da babu hujja a kansu. Wa yadhkuruna min al-kalami, suna ambatar nau'in maganganu waɗanda ma law lam yu'raf fadluhum min ghairi kalamin rafidati, irin maganar da ba dan a ce an san falalar Ahlul Baiti da dangin Husaini radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ba dan an san falalarsu ta wata hanyar ba wadda ba ta Shi'a ba, lakana da ya kasance ma tadhkuruhu rafidatu bil qadhi ashbaha minhu bil madhi, da abin da Rafidawa suke ambatawa, lakana da ya kasance ashbaha bil madhi bil qadhi min kaunihi a madhan. Shine abin da yake nufi da abin da suke ambatawa ɗin nan ya fi kama da suka fiye da a ce ayyabo ne. Shine ma'anan a lakana bil madhi ashbaha minhu bil qadhi. Ma'ana kalmomin da suke amfani da su suke yabansu sun fi kama da a ce wannan ai suka ne ma gare su Ba yabo ba ne. Sai ce fa inna Ali ibn Musa, domin ku shi Ali ibn Musa, shi ar-Rida rahimahullahu ta'ala, lahu min al-mahasini wal makarimi al-ma'rufa, yana da abubuwan alheri, abubuwa masu kyau da karimci, sanannun abubuwa, wal mamadihi, da abin yabo, almunasiba, wanda ya dace, li halihi, ga halinsa, alla'iqati bihi, da ya dace da shi, ma ya'rifuhu biha ahlul ma'rifati, irin abin da ma'abuta ilimi duk sun san wannan abin dangane da shi. Wa amma hadha rafidi, amma shi wannan rafidi barafidi, wato Ibn al-Mutahhar al-Hilli, falam yadhkur lahu fadilatan wahidatan, sai gashi a duk zancen da ya kawo dangane da Ali ibn Musa bai kawo falala guda ɗaya ba ma wadda ya ambace ta bi hujjatin, da hujja. Kawai haka ya zubo zancensa yake ambatawa. To yanzu wannan kamar ka ce shimfiɗa ne ta mai da raddin da zai yanzu zai bi kalmar maganganun nasa, wato jumla jumla, ya ba da amsa a kai. Yace wa amma qauluhu, faɗinsa dai da yake cewa innahu kana azhadan nasi wa a'lamahum, cewa shi Ali ibn Musa ar-Rida shine yafi kowa zuhudu, yafi duk mutane zuhudu, yafi kuma kowa ilimi. Sai ce fada'awa mujarradatin a bila dalil. Yace wannan da'awa ce mujarradatun an bila dalil, ba ta da dalili, haka kawai ya koro zancensa ba shi da linzami. Yace fa kullu man ghala fi shakhsin, domin duk mutumin da ya wuce iyaka wajen son wani mutumi, amkanahu an yadda iya lahu hadhihi da'wa, zai yiwu shi ma ya irin wannan da'awar dangane da shi. Wane ne za ku samu yana son wani shugabansa a wata tafiya ta addini, ko yana son wani shehinsa shi ma dai a wata tafiyar ta addini, ku ji yana yadda da cewa wani daban wanda ba wannan ɗin ba ya fi shi? Kowa yana ƙoƙari ne ya nuna gwaninsa shine gwani, namijinsa shine namiji. Har za ga a wasu tafiyoyin irin na ma ɗariƙun sufaye, za ga cewa duk lokacin da mai bin wata hanya ko ɗariƙa yake magana, to yana nuna a duk duniya ba a yi shehi irin nasa ba, la minal mutaqaddimin wa la minal mutaakhirin. Ana haka ko ba a yi? To idan ko wannan gaskiya ne, aka ga ya zama kowa zai iya irin wannan da'awar saboda kawai mujarradin soyayya. Kai ma kana son wani, ba za ka so a faɗi wani abu marar kyau a kansa ba. Haka nan ko menene ma mutum ya dangana kansa zuwa gare shi, to za ga baya so a soki wannan abu. Ko ƙungiya ne mutum yake yi ta wani abu, ya dangana kansa ga wannan ƙungiyar, zai ji baya so ko da wannan ƙungiyar na yin wani abu wanda ba daidai ba, ba so a faɗa. Haka ne ko ba haka muke ba? Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Don haka kowa yana son abin da yake so. In ko kowa yana son abin da yake so kuma haka ɗin ne, to in ba mai taƙawa ba ne, ba mai tsoron Allah ba ne, zai iya ƙirƙirar ƙarya ya dangana wa wanda yake so ɗin, ya ce ya fi kowa, ba a yi malami irinsa ba, ba a yi mai zuhudi irinsa ba, a yi duk gari kaza ba irin wani. Wannan abu ne mai sauƙi kowa ya faɗa, saboda shi abin da yake kallo wannan wane ɗin da shaksinsa da matsayinsa a zuciyarsa. Shi kuwa ita kuma harkar addini ana gina ta ne akan dalili. Wa Allah ya ɗaga ya ambata da nassi, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata shi ma da nassi. Wajibi a karɓi labarin Allah da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin babu kuskure a ciki, duka gaskiya ne. Amma duk wanda ba Allah ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya yaba wani, to ana dubawa ne a ga ya dace da gaskiya ko bai dace ba. Sai ce kaifa, yaya abun zai yake kuwa? Ma'ana kamar ce ballantana ma dai wannasu, alhali mutane, ya'lamuna annahu kana fi zamanihi man huwa a'lamu minhu. Ya zai faɗi wannan bayan kuwa a mutane suna sane da cewa a zamanin shi Ali ibn Musa akwai waɗanda suka fi shi ilimi, tunda an san shi, an san rayuwarsa, an san suwaye malamansa. Don haka kowa ya tabbatar da waɗanda suka zauna da shi suna sane da cewa akwai malamai da suka fi shi ilimi, wa man huwa azhadu minhu, da kuma waɗanda suka fi shi zuhudu, gudun duniya. Yace ka Shafi'i, kamar al-Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, ba a hada shi da Ali ibn Musa. Al-Shafi'i ya fi Ali ibn Musa ilimi da kuma zuhudu duka.
Yace wa Ishaq ibn Rahoya ko ibn Rahawaihi, duk ana faɗi, duk ba matsala a kowanne. Ishaq ibn Rahawaihi shine Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad al-Marwazi, ana ce masa ibn Rahawaihi kamar da yake ambatawa. An tambaye shi wata rana, ya ce mahaifinsa ne shi Ibrahim ɗin, an haife shi ne akan hanya, ana tafiya mahaifiyarsa naƙudarta ta zo sai ta haife shi akan hanyar tafiya. Shine mutanen Marwaz in za su, mutanen Marwa kai, idan za su faɗi mutumin da aka haife shi akan hanya sai su ce shine wannan Rahawaihi, shine ma'anar Rahawaihi. A wannan bawan Allah an haife shi shekara ta 161 kuma ya rasu 238. Yana cikin manya-manyan malamai. Malami ne ga al-Imam al-Bukhari, malami ne ga al-Imam Muslim, malami ne ga har al-Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ya rasu bayansa da shekara 3, 241, shi ko wannan 238. Babban malami ne, bal in aka ce Sheikhul Mashriq, duk wato gabashin duniya da ba malami irinsa a zamaninsa. Babban malami ne, bal sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yaɗu a hannunsa a wannan area. In an ce gabashi ana nufin Iraki da daddiya da kuma cikin ƙasashen ko garuruwan Iran a yanzu. Mutane da yawa da suka karɓi sunna ta hanyar wannan bawan Allah suka same ta, musamman yaɗa ilimin hadisi da sauran abubuwa dai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutumin a zamani ɗaya suka yi da Ali ibn Musa ar-Rida. Kaga an fi ambatansa wajen ilimin hadisi, to hatta a gudun duniya ɗin ya fi shi. Wannan ba saboda tauye haƙƙin Ali ibn Musa ɗin ba ne, a'a, ana ba da labarin kowanne mutum ya yake a haƙiƙaninsa. Yawwa. To sai shi kuma wa Ahmad ibn Hanbali, wa Ahmad ibn Hanbali da kuma Ahmad dan Hanbal wanda ku riga kun san shi, wa Ashhab ibn Abdul Aziz da kuma Ashhab dan Abdul Aziz, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik, ɗalibi ne na Imam Malik ibn Anas. An haife shi 140, ya rasu 204, shekara ɗaya suka rasu da al'imamu Shafi'i. Bal akwai kissa ma da suke kawowa cewa saboda irin abubuwa dai da akan same su tsakanin abokan zama, abokan karatu, Ashhab da al'imamu Shafi'i, hatta kai Ashhab yana cewa an ruwaito kai da gare shi yana addu'a wa Allah ya kashe al'imamu Shafi'i. Irin abu dai da akan samu ne tsakanin tsara, wannan yana ɗan jin wani abu a zuciyarsa dangane da wani, yana cewa idan ba wai idan bai mutu ba to ilimin Imam Malik duk sai ya tafi. Ma'ana kamar al'imamu Shafi'i da ya zo zai kankange fage, ba za a ga Imam Maliku ba. Haka suke hakaitowa, yana faɗi har aka hakaita labarin zuwa ga al'imamu Shafi'i. Shine har yake baitocin nan da yake cewa tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha bi auhadi. Wasu mutane suna burin ina ma in mutu, yace to da in na mutu ma dai wannan wata hanya ce da ba ni kaɗai ne akan ta ba. Maganar mutuwa mutuwa mutum a ce masa ana ko tsoron ya mutu ko kuma ana masa fatan ma ya mutu, wannan baka buƙatar ta. Babu wani ɗan adam da ka ce kana son ya mutu ko ka ji duk yadda ranka ya ɓaci akan wani ya mutu, to ba yadda za ka yi ka hana shi tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala rubuta wa kowa sababinsa. Don haka babu ba abin da za a ɗaga hankali a kansa ba ne, duk wanda ta zo kansa to zai tafi, ko ya shirya ko bai shirya ba. Babban abu shine ya yi fatan, kuma kowa ya masa fata, duk mai son sai masa fatan ya mutu da imani da kuma sarira mai kyau tsakaninsa da Ubangiji. Allah ya samu dace. To shi ne a lokacin yake faɗin wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ko ya karɓi addu'arsa, al-Imam Shafi'i ya mutu. Bayan kwana 18 shi ma ya mutu. Bayan kwana 18 shi ma Ashhab ibn Abdul Aziz, ɗalibin Imam Malik, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa a shekara ta 204 ɗin, kamar da Imam Shafi'i shi ma rasu. To waɗannan manyan bayin Allah wajen iliminsu da gudun duniya duk ana ambata su fiye da Ali ibn Musa. Shine dai zancen da muke. Yace wa Abi Sulaiman ad-Darani, da kuma Abu Sulaiman ad-Darani, shi ma ɗaya daga cikin malamai masu zuhudu. Abu Sulaiman suna ce ma Abdurrahman ibn Ahmad ne, wasu su ce Abdurrahman ibn Atiyya.
Shi ma babban malami ne, a shekara ta 140 aka haife shi, shi ma ya rasu 204, a 205, wato bayan Imam Shafi'i da Ashhab da shekara ɗaya. Kun ga dai duk a lokaci guda. Shi kuma wannan Ali ibn Musa ar-Rida, me yasa ku duba Ibn Taymiyyah, saboda saninsa ga harkar tarajim na tarihin malamai, shi yasa sai ɗebo waɗanda suke lalle tsare kunsa ne, tare suka rayu. Ali ibn Musa ar-Rida 203 ya rasu, 203. Mun faɗi cewa ya dama an haife shi 183, shi da ma bai shekaru da yawa ba. Dan al-Ma'mun da ya bashi waliyul ahad a Khurasan bai daɗe ba a can, shekara 3 ne ma ina jin kawai akan wannan shugabancin da ya bashi sai ya rasu. Wa kana kahlan, kamar da Az-Zahabi ke cewa ya rasu yana, zaka iya ce masa matashi, bai girma da yawa a shekaru ba. To wannan kenan. Abu Suleiman Ad-Darani mashhuri ne shi kuma a ɓangaren abin da ya shafi zuhudu. Shine yake cewa, ina jin ba ku manta ba, mun yi magana sa a darasin Al-Furqan ko wanda dai suke lura sosai a cikin abin suna dan rubutawa. Abu Suleiman Ad-Darani yana cewa shi ba dan akwai dare ba a duniya da bai fatan ma ya zauna a duniyar ba, saboda ba abin da yake so irin dare yayi ya kama sallar dare. Shi abin da yake sha'awa kenan a duniya, ce in ban da dare ba abin da yake so a duniya, domin daren kawai ya shigo ya ware daga shi sai ubangijin sai ta ibada. To kaga wannan shaharar da yayi, ai ba a sami irin wannan shaharar ba dangane da Ali ibn Musa, kuma shi ma 205 ya rasu na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa Ma'ruf al-Karkhi, da kuma Ma'ruf al-Karkhi, shi ma wani daga cikin malaman zuhudu, shi an fi sanin sa dama a wannan fagen, harkarsa ta ilimi bata kai waɗancan ba, amma a harkar zuhudu ya shahara, bal har sufaye masu bin ɗariƙun sufaye sun sa shi a cikin isnadin su, isnadin karɓo ɗariƙu. Kun san masu ɗariƙun sufaye suna da wani isnadi cewa ɗariƙu an samo su ne wai daga Ali bin Abi Talib ta hanyar isnadi suka ambata su abin nan Asariyu Saqti. Asariyu Saqti shine ruwaito daga Ma'rufun al-Karkhi. Wannan kuma duk su suka rakkaba kayan suka sa. Waɗannan malaman ba su da alaka da wannan, ko da sun yi abun su na zuhudu, to ba irin waɗannan abubuwan suka yi irin wanda ake samu a gun masu waɗannan hanyoyi da aka samu daga baya ba. Yace wa amsalu haula'i, da makamantan wannan. Shi Ma'rufun al-Karkhi 200 ya rasu daidai, yawa shekara ta 200. Sunansa Ma'ruf ibn Fairuz al-Karkhi. Suna faɗa da a babansa, wasu su ce iyayensa Kirista ne, wasu kuma su ce a iyayensa Sabi'awa ne, masu addinin Sabi'anci can a tsohuwar Iraki. To daga baya ya musulunta kuma har ya zama babban malami kuma mai ibada. To a cikin zancen dai da suke ambatawa su masu shi'a suna cewa ai shi wannan Ma'rufun al-Karkhi ɗin dogari ne, ko kamar da zamu faɗe shi da Hausa, in an ce hajibi shine wanda ke tsaya a ƙofa, kaga dogari dai kenan, dogari ne na Ali ibn Musa ar-Rida. Shine Ibn Taymiyyah da har Zahabi yake wannan zancen duk ba haka bane, domin waɗannan bayan Allah ba su ma haɗu da juna a wani wuri lokaci mai tsawo ba da har Ma'rufun al-Karkhi zai zama masa a wani bawwab ko hajib ko kuma kamar da muke cewa dai dogari. Wannan zancen duk ba haka bane. To dai da waɗannan irin mutane in kun ga ashe kenan kun ga in ana zancen ilimi za a ambaci waɗannan kafin ambaci Ali ibn Musa, in ana zancen zuhudu za a ambaci waɗannan kafin a ambaci Ali ibn Musa. Ba dan Ali ibn Musa ba shi da ilimi kwata-kwata ba, ba dan Ali ibn Musa ba shi da zuhudu kwata-kwata ba, amma a lokacinsa dai akwai waɗanda suka fi shi. Don haka ashe maganar wannan mutumi da ya ce a zamaninsa ba irinsa ƙarya ce, la a ilimi la a zuhudu. Shikenan abin da Ibn Taymiyyah ke so ya tabbatar a mu tsallake mu ce. Yace wa amma qauluhu, faɗinsa kuma da yake cewa innahu akhadha anhu fuqaha'ul jumhuri kathiran, cewa malaman fiqhu na al-jumhur, yana nufin ahlus sunna, sun ɗauko hadithai sun karɓi ilimi daga wurinsa. To shine sai Ibn Taymiyyah ce fa hadha min azharil kadhibi, wannan a cikin ƙarerai ma wannan tafi bayyana, tana cikin ƙarya mafi bayyana. Yace haula'i fuqaha'ul jumhuril mashhurun, kamar ya nuna maka su ne. Yace waɗannan dai ga su, su ne malaman fiqhu na ahlus sunna din shahararru da aka sani.
Lam ya'khudhu anhu ma huwa ma'rufun, ba su karɓo wani abu da aka sani ba daga wurin shi wannan bawan Allah. Ma'ana babu wata riwaya da suka ruwaito mai wani abu mai yawa da har za a ambace shi da suka ruwaito daga Ali ibn Musa, ko ka ce ma babu. Yace wa in akhadha anhu ba'd man la yu'rafu, duk da cewa wasu waɗanda ba a san su ba, ba mashuhurai ba ne, lalle sun karɓi hadisi daga wurinsa. Amma waɗanda kake cewa ma'arufai, kamar ka zo ka ce ne fa wanda suke zamani da shi irin su al-Imamu Shafi'i, kaga su ne dai ma'arufun ɗin. Kamar ka ce Imamu Shafi'i ya yi karatu a gurinsa, ya ɗauko ilimi a gunsa, shi malamai su ce a samsam ba haka ba ne, amma akwai waɗanda suka karɓi ilimin a wurinsa min fuqaha al-jumhur, daga waɗannan malamai na sunna. Fa hadha la yunkaru. To in wannan ne, in ka ce waɗanda ba a sani ba ne suka karɓo hadisi a wurinsa, wannan ba mamaki. Shi yasa a cikin Siyaru A'lamin Nubala da Az-Zahabi ya faɗi tarjamar wannan bawan Allah, ga abin da yake cewa da yake da munasaba da wannan magana, har nassi bayan kuru-kuru shi Az-Zahabi cewa yi rawa an du'afa'u, shi Ali ibn Musa da'ifai ne suka yi riwaya daga wurinsa, malaman da aka san du'afa'u ne, masu rauni a ilimin hadisi. Mun sani ana cewa ne thiqa ne, wani kuma da'ifi ko yawwa. To waɗannan wanda suka yi riwaya daga wurin Ali ibn Musa, mafi yawan su du'afa'u ne. Shine ya faɗo sunansu, ya ce akwai Abu Salt Abdussalam Al-Harawi, akwai Ahmad ibn Amir At-Ta'i, akwai Abdullahi ibn Al-Abbas Al-Qazwini. Yace waɗannan mashhurai ne, abinan da'ifai ne, kuma sun ruwaito daga Ali ibn Musa. Kaga ya tabbatar da maganar Ibn Taymiyyah. Sannan sai ce warawa anhu fi ma qila, fi ma qila, cikin abin da ake cewa, ya ce wasu da wane da wane, gashi nan zai faɗi sunansu, wai an ce, kamar ya ce ne wai kuma an ce da wane da wane ma sun yi riwaya a wurinsa. Ya ce wakila an ce Adam ibn Abi Iyas. Adam ibn Abi Iyas ko malamin Bukhari ne, wai an ce shi ma ya yi riwaya daga wurin Ali ibn Musa wa Ahmad bin Hanbal da Ahmad bin Hanbal wa Muhammad bin Rafi' wa Nasr ibn Ali al-Jahdami wa Khalid ibn Ahmad al-Zuhli al-Amir. To sai Az-Zahabi yake cewa bayan ya faɗi waɗannan suna, sai ce wala takadu tasihhu turuqu ilaihi, wannan hanyar babu abin da ya kusa a ce ya zama sahihi, ma'ana babu wata hanya da zaka ce ingantacciya ce dangane da cewa waɗannan sun karɓo wani abu daga gare shi. Kaga dai magana Ibn Taymiyya ba ƙarya ba, ba ƙiyayya ba ce ya faɗa, ga abin da malaman ilimin harkar rijal ɗin suka ambata su ma akan wannan. Wannan dai kaɗan kenan daga cikin abin da mutum bincike zai yi zai samu la'alla fiye da haka, don dai amfanin a tabbatar da wannan mawqifi da ƙarfafa magana da Ibn Taymiyyah ambata, ba dan kin Ali ibn Musa ba, amma dama kun san ya gaya mana Ibn Taymiyyah a baya manya manyan malamai daga cikin Ahlul Bait ya faɗe su, shi yasa ya kakkasa su mataki mataki, ya haɗa Aliyu da Hassan da Hussein gefe guda ya magana a kansu waɗannan, domin me? Ajin su a ajin sahabbai suke, dukan su sahabbai ne, sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da babansu sama yake da su, daga baya suka zo suna ƙanana suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya magana akan Ali Zainul Abidin, ya haɗa shi tare da Al-Baqir ɗansa, sannan kuma da Ja'far As-Sadiq. To waɗannan a cikin bayan waɗancan manyan ba wanda ya kai waɗannan kuma ilimi. To kana ƙara matsowa ilimin yana raguwa. Mun fahimci wannan abin. To shi yasa har aka zo wannan duk dai abin da ya bayyana mana. To mu je sai ce qad ya'khuduna 'anil mutawassitin. A ya ce fa inna tabaqatal fuqaha, domin ko su wato matakin su faqihai ɗin, malaman fiqhu, matakin su wato yan level ɗin su, 'yan ajin waɗannan ajin, qad ya'khuduna 'anil mutawassitin, ka iya samu dai sun samu hadisi, sun yi riwaya daga almutawassitin, matsakaita daga cikin malamai, fil ilmi, wajen ilimi, wa man hum duna almutawassitin, da kuma wanda ba su kai haka ba. Yace wa ma zakarahu ba'dun nasi, amma abin da wasu mutane suka ambata nan, kun ga bai ce wa ma zakarahu hadar rafidi ba, saboda ya san bayan shi wannan akwai wanda ma suka ambaci wannan zancen, anna ma'rufan al-Karkhi, cewa Ma'ruf al-Karkhi, wancan malamin zuhudun da muka ambata ɗazu, Wai cewa kana khadiman lahu, wai hadiminsa ne. Sun ambaci wannan kana khadiman lahu, cewa kamar da na ambata, ko dogarinsa hajiban, kamar da wasu malaman suka ambata a cikin kutubu tarajim. Wa annahu aslama ala yadayhi, cewa wai a hannunsa ma ya musulunta. Aw anna al-khirqata muttasilatun minhu ilayhi, ko cewa tsimma, akwai wani tsimma a wurin malaman sufaye, suna da aƙida ta wani tsimma kyalle. To wannan kyallen za ga suna da ihtimami da shi, daga nan aka samu asalin wanda suke yayyafa waɗannan aka faɗa ana yawo da shi. Yau ba ana nufin kyallen shimfiɗa a tsakiya masu wazifa ba, duk da dai cewa la'alla wannan ɗin shi ma ba zai rasa alaƙa da wannan ba. Wata aƙida ce, akwai dai aƙida ta musamman, wata rana mai magana a kanta, tsakanin sufaye da kuma alkhirqa. To wai wannan khirqa ɗin ko tsumma ko kyalle, wai ta hanyar Ma'rufun al-Karkhi aka samo shi, kuma daga shi Ali ibn Musa. Sai ce fa kulluhu kadhibun, ya ce duk wannan ƙarya ce, bittifaqi man ya'rifu hadha sha'an, da ittifaqin duk wanda ya san wannan sha'ani. Ma'ana ka iya samun wannan zancen ka ji shi a bakin wanda bai san komai ba na wannan harkar. Wata magana ce nan Ibn Taymiyyah yake yi. In an ce hadha sha'an, yana nufin sha'anin sanin malaman nan na Ahlul Bait, sanin sha'anin harkar masu zuhudu, sanin sha'anin kuma masu harkar sufaye da wannan aƙidar ko aƙidun nan na khirka da makamantansu. In ku kana zancen sanin aƙidu dai na ƙungiyoyi a duniya, to gaskiya ban ga irin Ibn Taymiyyah ba a cikin waɗanda za ka ji labarinsu. Akwai wanda suka, ba ana nufin wasu ba su riga shi ba, an yi rubuce-rubuce akan ilimin firaq ko ilimin da ake cewa ilmul maqalat ko maqalatul firaq, irin su Abul Hasan al-Ash'ari ya rubuta littafi akai, mun sha magana a kansa, Maqalatul Islamiyyin. Ka zo su Ibn Hazm, Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, ka zo su Shahrastani, Al-Milal wan Nihal, Al-Farq bain al-Firaq na al-Baghdadi, duka ga sunan dai, su al-Malti, ga manya-manyan malamai da suka gabata, kowa ya rubutu akan ilimin firaq. In ka koma cikin malaman Shi'a, su Nubakhti, su Sa'ad al-Qummi, duk waɗannan malamai ne sun yi rubutu akan sanin ƙungiyoyi da sanin cewa wannan ƙungiya ga ra'ayinta a ɓangare kaza, lokacin da suka saba tsakanin malam wane da malam wane, sai ɓangare ya kafa tasa ƙungiyar ana kiranta kaza, abinda suka saba tsakaninsu da waccan shine a ƙaulinsu a wuri kaza, to kuma wanda ya fi gaskiya shine kaza saboda dalili kaza, ai asalin malam wane ma shine ya koya wa wane a lokaci a gari kaza suka haɗu. Sai dai a irin gun Ibn Taymiyyah zaka riƙa jin irin wannan abu, saboda iliminsa a wannan gurin ba na wasa ba ne. Shi yasa ya yi fice a cikinsa, kuma in ya rubuta maka ya faɗi abu, zai ga cewa ba yadda zaka ka ture shi, rahimahullahu. To wannan shine sai ke faɗin cewa ga duk wanda ya san wannan sha'ani ya san cewa a wannan magana da wannan mutumin ya faɗa cewa Ma'ruf al-Karkhi wai hadimi ne na shi Ali ibn Musa, ko a hannunsa ya musulunta, ko ta hannunsa ya karɓo wannan kyallen sufaye da makamancin wannan, yace duk wannan ƙarya ce. Duk wanda ya san wannan harkan ya san ƙarya ce. Haka kaga an barwa wanda ya ce bai yadda ba aikin yayi bincike har ya gano yadda zai iya ƙaryata kuma magana da Ibn Taymiyyah ambata. Sai ce wal hadithu alladhi dhakarahu an annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da ya ambata kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an Fatimata, dangane da Fatima radiyallahu ta'ala anha, yace huwa kadhibun, shi ma ƙarya ne, bittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadisi. Duk malaman da suka san ilimin hadisi sun san wannan zancen ƙarya ne, ƙarya ne. Wa yadhharu kadhibuhu li ghairi ahli al-hadisi aidan, kai wanda ma ba malamin hadisi ba, ƙaryar wannan labarin za ta bayyana gare shi, yana ganin sa zai ce kai ina wannan ƙarya ce. Ai kun tuna labarin ko kun manta? Kun manta? Kullum sai an faɗa. Ba ya faɗi labarin cewa Fatima radiyallahu ta'ala anha lokacin da wannan yake wa dan shi Ali ibn Musa yake wa dan uwansa Zaid ibn Ali ibn Musa yake masa nasiha saboda ya shiga cikin masu tawaye, shine ya kira shi yake cewa zaka riƙa zub da jini. Fatima ko radiyallahu ta'ala anha ta tsare farjinta, saboda haka ne duk zuriyarta ba za su shiga wuta ba, saboda Allah maɗaukaki ya sa ta tsare farjinta. Tunda ta tsare farjinta ko to duk zuriyarta An haramta wa wutar jahannama cin naman su. Shine sai yake ce masa, ya za a yi kai yanzu zaka zo kana zub da jini kuma kana sa ran zaka samu shiga aljanna, waccan aljannar da su suka same ta ta hanyar wannan hanya mai ta hanyar da'a? Ai mun karanta wannan makon da ya gabata. To wannan zancen da yake faɗowa gaba ɗayan sai ce ƙarya ne, ba a yi shi ba sam, ba wata magana da Fatima ta faɗa radiyallahu ta'ala anha irin wannan magana ɗin. Wannan daga cikin amfanin da zaka samu a darussan nan ko kana karanta wannan magana ta Ibn Taymiyyah, wallahi zai nuna maka ya fi duk yan shi'a san Ahlul Bait, saboda ƙoƙarin da yake yi na korewa abin da ake dangana Ahlul Bait na ƙarya, ya ce a wannan ƙarya aka yi musu, wannan ƙarya aka yi musu, wannan ai taimakon su ne a tabbatar musu da abin da yake ya inganta, kuma a yi amfani da shi wajen sa musu falala da tabbatar musu da ita, domin falalan nan dama ta Allah ce fa. Mu yanzu duk yadda muka dangana wa Ahlul Baiti falala, me za ta yi musu? Ba wani amfani da za ta yi musu. Labarinmu ne na tsakaninmu. Don haka shi yasa duk harkar falala tana da alaƙa ne da imani da labarin da ya zo a kanta, domin sanin cewa wane ya fi wane, wane shine mai daraja, wane ya fi kowa a duniya, labari ne da wa yake ba da shi? Wanda ya san falala da kuma wanda ke ba da ita, Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ne duk wanda muka samu a Qur'ani Allah ya fifita shi akan saura, wajibi mu yadda. Duk wanda muka samu kuma a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi akan wani, ya faɗi wani hadisi na falala a kansa, wajibin mu ne mu yadda. In ko ba mu samu ba, to akwai wasu sabubba da za su sa ya samu falala. Misali, in Ahlul Baiti ne, kasancewarsa dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba mu karanta wani abu na falala akan sa, yana da falala. Amma sai mu tsaya iya ba da labari mai wajen mu fifita shi akan wane, to sai mu kawo ya zama cewa da nassi ake faɗin wannan. Mun fahimci wannan abu ya, amma in ba haka ba, ba a faɗin magana haka da ka, sai an samu nassi. To shi ne sai ke cewa wannan magana ƙarya ce. Mu komo inda yake magana ko ya ce huwa kadhibun bittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith wa yadhharu kadhibuhu li ghairi ahli al-hadith aidan, fa inna qawluhu, domin faɗin sa da yake cewa inna Fatimata ahsanat farjaha fa harrama Allahu dhurriyyataha ala an-nari, domin wannan maganar da ya kawo cewa Fatima ta tsare farjinta, don haka Allah Maɗaukaki ya haramta zurriyarsa akan wuta, ma'ana ya haramta wa wuta cin naman zurriyarta, yaqtadi, in haka ne to zai hukunta cewa anna ihsana farjiha, cewa wannan katange farjin nata, huwa sababu li tahrimi dhurriyyatiha ala nar, shine sababin da ya jawo aka haramta zurriyarta ba za ta shiga wuta ba. Mun gane wannan zancen? In dai wannan shine, to za a fahimci cewa kenan ashe saboda dangantakar kawai, saboda wannan dalilin shi yasa suka samu wancan abu cewa wuta an haramta mata cin wato zurriyarta. Sai ce wa hadha batilun qat'an, ya ce wannan ƙarya ne, ba daidai ba ne kwata kwata, babu dofa ne ko sofanan wato gaskiya a cikinsa. Sai don me? Fa inna Sarata, domin ko Sara matar Annabi Ibrahim, wanda muke cewa Saratu da Hausa ko, a domin ita Sara ahsanat farjaha, ita ma ta tsare farjinta, wa lam yuharrim Allahu jami'a dhurriyyatiha 'ala an-nar, amma ba duka zurriyarta aka tsare daga wuta ba, domin zurriyarta su waye zurriyarta? Su Banu Isra'il. Za su shiga wuta ko ba su shiga wuta ma? Wanda duk ya kafirta zai shiga wuta. Mun fahimci abin? Don haka ashe zurriyar Fatima radiyallahu ta'ala anha, duk wanda yake da imani da da'a ga Allah, to wannan tabbas. Amma in aka samu wanda yake ya kafirta gaba ɗaya ma bai imani da Allah ba, kamar yadda a zamanin baya, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai an samu waɗanda yake suna da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma sun kafirta. Su Abu Jahal duk yan uwa dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko baffanni ne gare shi. To amma tunda ba su imani ba, suna ina? Suna wuta. Don haka maganar ta imani ce da da'a, ba kawai wannan maganar shine sababin a abin da ya shafi wannan lamari ba. To tare da cewa akwai suna da wasu maganganun ma da sukan faɗi cewa ai su duk mai son Fatima ma gaba ɗaya ran tashin alkiyama za a zo da Fatima radiyallahu ta'ala anha, kamar da suka kawo cikin Biharul Anwar da wani isnadi a juz'i na 43 shafi na 14 daidai, Wai suna cewa wai ran tashin alkiyama Allah zai aje Fatima radiyallahu ta'ala bakin wuta, za ta duk wanda ya zo in dai mai santa ne, mai ƙaunarta, to za ta faɗi cewa ya Allah, ka yi min alkawari duk mai sona ba zai shiga wuta ba. Waɗannan da haka an taho da su za a shiga da su wuta ne, sai a fasa, sai a ce to shikenan ba za a shiga. Sai Allah ya ce eh, gaskiya ne muke alkawari, don haka na fasa, dama na kawo su ne nan dan ki gani ki fidda su din. Wai haka Allah zai gaya mata. To irin waɗannan abubuwan, Fatima radiyallahu ta'ala anha da girmanta da darajarta da matsayinta, bid'atul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ta buƙatar wannan ƙaryar. Ta fi ƙarfin a ce matsayinta sai an mata ƙarya sannan ya tabbata. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukaka mata daraja. To shine sai kuma yake cewa wa aidan, har yanzu, fatasmiyatu Jibrila rasulillahi ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khadiman lahu, ambatan asawa Jibrila suna, Jibrilun nan ne wanda shine manzan Allah zuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan zancen? Wannan rasulillahi ba ta manzan, ba ta Muhammad bace, yawa ta Jibril ce. Ma'ana Jibril, fatasmiyatu Jibrila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Muhammadin khadiman, tasmiyatuhu khadiman, yawa sa masa suna khadimi a lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ibaratu man la ya'rifu qadra al mala'ikati. Wannan magana ce ta wanda bai san alƙadari da girma da darajar mala'iku ba. Wanda ya san matsayin mala'iku da girman alƙadarinsu ba zai faɗi irin wannan magana ba dangane da mala'iku. Wa qadra irsalillahi lahum ila al-anbiya. Wa qadra matufi ne akan wancan, ai man la ya'rifu qadra al-mala'ikati wa la ya'rifu qadra irsalillahi lahum ila al-anbiya'i, kuma bai san alƙadari da daraja da matsayi da girman aikowar da Allah ya yi musu zuwa ga annabawa ba. Da ya san girman mala'iku da matsayin cewa su ne manzannin Allah zuwa ga annabawa, da mutum bai faɗi wannan kissar cewa mala'ika Jibrilu khadimi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Walakin rafidata, sai dai fasu rafidawa, zan ƙarasa wannan magana, zan zo mana da cikon magana akan wannan mas'ala. Isi walakin rafida, sai dai su rafidawa in shi'a, ghalibu hujajihim, mafi yawan hujjojinsu, ash'arun, waƙoƙi ne, taliqu bi jahlihim wa zulmihim, wanda suka dace da jahilcinsu da zaluncinsu, wa hikayatun makdhubatun taliqu bi jahlihim wa kadhibihim, kuma sannan hikayoyi ne, tatsuniyoyi, kissoshi ne waɗanda aka ƙirƙiro su na ƙarya, waɗanda suka dace da irin jahilcinsu da irin ƙaryarsu. Dama sun saba ƙarya. Sai sai wa ma yuthbitu usul ad-dini bi mithli hadhihi al-ash'ar illa man laysa ma'dudan min ulil absari. Babu mutumin da yake tabbatar da ginshiƙan addini, abubuwan aƙida, matsaloli manya-manya na arkanin Islam da irin wannan waƙoƙi, sai mutumin da yake ba a lissafa shi cikin ma'abuta basira. Idan ku mutum ne mai basira, to haƙiƙa ba zai irin wannan a runguma irin wannan ƙarya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. To mu koma kan waccan magana, kiran mala'ika Jibril cewa hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya inganta a faɗi wannan ko bai inganta ba? Nan ba ana zancen falala tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Jibril ba fa, kar ka kawo wannan, ba ita ake nufi ba. In ana zancen falala da daraja, to babu ɗan adam ko ba ɗan adam ba, duk abin da Allah maɗauki ya halitta, da mala'ika da aljan da mutum da abin da ba shi da hankali da dabbobi da abin da ba shi da rai, to babu wanda ya kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko kusa ko alama babu tantama a kai. Amma maganar a nan shine, shin ladabi ne ya dace ka ce mala'ika Jibrilu hadimi ne mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai dace a faɗi wannan ba? Al-Imam Zahabi da ya kawo wannan a tarjamar Ali ibn Musa din, yace Al-Hasan ibn Hani, shi dai Abu Nawas da muke magana, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, da ɗan bambanci ma tsakanin baitocin, amma dai wannan ƙarshen haka yake, da yake cewa Falas qultu la astati'u madha imamin kana Jibrilu khadiman li abihi. Ai wannan shine juz'iyar ko? Bayan ya faɗe ta, ya kawo wannan baitin shi Az-Zahabi a cikin Siyar, juz'i na 9, shafi na 389, yake cewa a la yasughu itlaqul akhiri, wannan baiti na ƙarshe bai halatta ba ai itlaqin sa a faɗe shi, illa bi tawqifin, illa bi tawqifin, sai idan an samu nassi. Shine ma'anar tawqifi, sai idan nassi ne ya faɗa. Da nassi ya faɗa cewa mala'ika Jibrilu khadimi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ra'si wal ain, wajibi ko na mumini ya yarda da wannan. Kun gane wannan? To amma sai yake cewa bal, amma abin da yake sananne shine kana Jibrilu mu'allima nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata a faɗa na ladabi shine mala'ika Jibrilu malamin annabinmu ne sallallahu alaihi wasallam. Malamin sa ne ko ba malamin sa ba ne? Shi ke zo masa da Alqur'ani, ya ilmantar da shi, har lokacin Allah madauki ya umarce shi ya kama shi ya masa wahayi, ya masa wahayi karin farko har zazzaɓi ya kama shi. Kuma daga baya ya zo kowanne watan Ramadan zai zo yana mudarasa, yana karantar da shi Alkur'ani, ba wai kawai da abin nan koya masa lafazin yadda zai faɗa ba, a'a, da wannan ɗin da kuma sharhin ma'anoni. Kaga ashe kenan in za a yi ladabi, abin da za a kira sai a ce Jibrilu malamin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin duk ilmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ya sa a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan aiko su ta hanyar mala'ika Jibril, sai inda Allah madauki ya masa magana shi da shi. Allah sa kun gane wannan. Don haka Zahabi yake cewa kana Jibrilu mu'allima nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Malam Bakar bin Abdullah Abu Zaid a cikin Almanahi Lafziyya, a littafinsa mai wannan suna Almanahi Al-Lafziyya, Mu'jam Almanahi Al-Lafziyya, yasa wannan lafazi a cikin cewa yana cikin lafuzan da malamai suka hana itlaqin sa, bai halatta a faɗe shi ba. To amma wannan kila wani ya ji cewa to ai gashi dai abin da aka faɗa. In muka koma littafan Shi'a, su abin da suke faɗa, mala'ika Jibrilu ba wai khadimin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam kawai, a'a, khadimin duk ɗan Shi'a ne da duk Ahlul Baiti. Da haka ba kawai iya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka tsaya abin ba, a'a, khadimi ne ga dukkan su da mabiyansu, har duk mai son su ma, mai son Ahlul Baiti, to mala'ika Jibrilu khadimi ne gare shi. Gashi yadda suke cewa, har babi ma wannan shi Majalisi yayi a juzu'i na 26 na Biharul Anwar, ya yi babi, babin sunansa Fadlun Nabiyyi wa ahli baitihi salawatullahi alaihim, na'am, salawatullahi alaihim alal mala'ikati wa shahadatuhum bi wilayatihim. Sunan babin kenan. Babi ne da yake magana akan falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi da ahli baiti salawatullahi alaihim, falalarsu alal mala'ikati. Mun gani? Ma'ana dukkaninsu sun fi mala'iku. Domin kun san aƙidar Shi'a fa ba maganar girmama manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba, a su a gunsu duk Ahlul Baiti juzu'i ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi, to Ahlul Baiti sun fi shi. Kun gane wannan zancen? Domin suna ɗaukar cewa ai tunda su ai tsoka ce ta Annabi, tunda tsoka ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsokar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ku tafi komai. Don haka ba wai shi din ne yafi komai da komai ba, a'a, hatta su duk Ahlul Baiti kowa ya shi to yafi mala'ika Jibrilu. Ta nan suka dama suke faɗin cewa zaka ji su faɗi Fatima radiyallahu ta'ala anha tafi annabawa baki ɗaya. Saboda me? Suna ganin cewa a'a, ai su suna kallon ita tsokar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi ku tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ƙasa take da wani halitta ba manzon Allah din ba kawai sallallahu alaihi wasallam? Kun gane wannan abin? Ƙofar da suka shiga kenan. To shine wannan babi ya kawo wani isnadi cewa daga Al-Hasan. Asali dama nassin ya ciro ne daga Ikmaluddin, littafin Ikmaluddin. Yace Al-Hasan ibn Muhammad ibn Sa'id Al-Hashimi an Furat ibn Ibrahim an Muhammad ibn Ahmad Al-Hamdani an Al-Abbas ibn Abdullah Al-Bukhari an Muhammad ibn Al-Qasim ibn Ibrahim Anil Harawi. Anil Harawi shine Abu Salt Abdussalam al-Harawi, wanda muka ambata yana cikin du'afa inda Zahabi ya gaya mana cewa su suke ruwaya daga Ali ibn Musa. Yace anil Rida, kun gani, daga Rida. Rida shine Ali ibn Musa. An abaihi, shi kuma ya roto daga iyayensa. Shikenan, isnadi ya isa. Domin su dama agunsu ba a zancen cewa a iyayen a faɗi ma sunan wai, kawai daga iyayen sai roto. Su ko iyayen dama maganar wane maganar wane ce, maganar wane maganar wane ce, maganar wane maganar wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da ɗaya ya faɗa a cikin su kamar ka ce ne ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba tantama a ciki. To ya ce an abaihi an amiril mu'minina, daga amiril mu'minin Ali radiyallahu ta'ala an. Domin in akan itlaqin amirul mu'minin a duk littafan Shi'a, to ba itlaqin sa ga kowa sai Ali. Ali radiyallahu ta'ala an ce amirul mu'minin shi ake nufi. Shi yasa suka ce duk wanda aka gaya masa ba shi ba kafiri ne. Qala, wai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa qala kai qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma khalaqa Allahu azza wa jalla khalqan afdala minni, Allah bai halicci wata halitta ba wadda tafi ni, wala akrama alaihi minni, ko da tafi shi karamci, tafi shi daraja a wurina, ai tafi shi daraja a wurin Allah kamar ni. Wannan babu tantama akan wannan, duk musulmi ya yarda da wannan. Allah bai halicci wani halitta da yafi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Faqala Aliyu, to a lokacin sai Aliyu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya Rasulullah, fa anta afdalu aw Jibrilu? Tsakanin kai da Jibrilu waye yafi? In ji Ali ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a wannan zance. Fa qala alaihi salam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aliyu, inna Allah tabaraka wa ta'ala faddala anbiya'ahu al-mursalina ala mala'ikatihi al-muqarrabin. Allah fa ya fifita annabawansa mursalai akan mala'iku waɗanda suke makusanta. Wa faddalani ala jami'in nabiyyin wal mursalin, ni ko ya fifita ni akan dukkanin annabawa manzanni. To kun ga wannan magana duk haka take tabbace, wannan ba rikici ko dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zaka hada shi, ya fi dukkan annaba, ya fi dukkan mala'iku. Kar mu ja lokaci saboda lokaci. Yace wal fadlu ba'di, to ga inda zancen yake fara tasowa. Sai ce falalan nan kuma bayana laka ya Ali, taka ce a bayana, wannan falalar duk taka ce. Walil a'immati min ba'dika, da kuma imamai bayan ka kai. Wa innal mala'ikata, kuma fa mala'iku, la khuddamuna, khadimanmu ne, wa khuddamu muhibbina, kuma khadiman duk masu son mu ne. In ji wannan nassin kamar da ya kawo. Mun gane? Ya Ali, ya ci gaba ya ce ya Ali, alladhina yahmiluna al'arsha wa alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu biwilayatina. To kun ji wannan aya dai kun santa. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa waɗanda suke riƙe da al'arshi da abin da kewaye da shi yake da kuma wanda suke kewaye da ita al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi gami da yabo da godiya ga ubangijinsu, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, kuma suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Wannan iya abin da ke cikin Alkur'ani kenan ko, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. To sai aka ƙara a wannan ruwa, sai aka ƙara wai amanu din bi wilayatina, wanda suka yi imani da shugabancin mu, yana nufin Ahlul Baiti. Kaga kenan ashe maganar wannan cewa abin nan Jibrilu khadimi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin shi, amma ba iya nan suka tsaya ba, duk mai san manzon Allah sallallahu, duk mai san Ahlul Baiti, to kawai Jibrilu khadimi ne gare shi. Wannan ko kun ga menene? An aje matsayin mala'iku, an ci mutuncin mala'iku, an ci to ma'ana an yi abin da yake ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala wajen darajar mala'iku. Zancen yana da yawa. Yace ya Ali, laula nahnu ma khuliqa Adam wala Hawwa wala aljannatu wala an-nar wala sama wala al-ard. Kai ba dan mu ba ma da ba a halicci annabi Adamu ba da Hawwa'un da aljannar da wutar da saman da ƙasan. Fa kaifa la nakunu afdala min al-mala'ikati? To dan me ko ba za mu zama mun fi mala'iku ba? Kai, wannan magana ba ta kama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake hana mu alfahari, Kun ga lokacin da a cikin hadisi sahihi da yake cewa ana sayyidu waladi adam, me ce? Sai ce wala fakhr. Ce ni ne shugaban dan adam baki ɗaya, amma sai ce ba fa alfahari nake ba. Amma wannan maganar ko zaka je akwai bumbushin da burbushin me alfahari a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ya alfahari. Allah subhanahu ta'ala dai ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Lokacin ka ya kure ko? To shikenan, sai mu tsaya haka. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yassare mana al'amura, ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi a ko'ina. Allah ya tsare musulmi da jininsu da dukiyarsu da addininsu da kowane abu da mutuncinsu da garuruwansu. Allah bar mu zaman cikin zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Waɗanda kuma suka rasu daga cikin 'yan uwa musulmi, waɗanda suka rasa rayukansu a dukkan kowace irin fitina ne, muna fata Allah maɗauki ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. A 'yan uwa da muka rasa, Malam Adam Musa Hassan, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce mako masa, Allah subhanahu ta'ala kuma ya kyauta abin da ya bari. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.